Ko ka san cewa akwai alamomin rubutun da baka taɓa sanin su ba, wato punctuation, saboda ba a amfani da su? Ba zan gaya ma kaɗan daga cikin su. Akwai exclamation comma, kamar yadda sunan shi ya nuna, an haɗa comma ne da exclamation. Wato kamar kana so ka nuna alaman bayyana kawazucinka ne amma kuma maganin bai ƙare ba. Exclamation comma kenan. Akwai kuma interrobang, wanda ka haɗa question mark da exclamation mark, wato alaman tambaya da kuma alaman tsokaci duka abu guda ɗaya. Wannan yawanci yana zuwa rubutu ne kamar idan mai shi yana so ya nuna alaman tambaya da kuma alaman kokonto haka. Sannan kuma akwai irony mark, wanda yake nuna alaman magana mai harshen damo, wato sarcasm. Akwai kuma wai love point, wanda wannan shine alaman da ake amfani da shi kafin zuwan emoji kenan wajen nuna kamar alaman soyayya ko love ko wani abu haka. Kafin dai gama gaya muku sauran, ni a tunanina an ɗauke wayannan alamomin ne saboda zuwan emoji. Yanzu tunda emoji ya zo kuma na yi bayani akan wasu daga cikin emoji irin su love emoji da sauran gestures haka da abubuwan da suke nufi. To ina ga irin wancan abubuwan ne ya saka yanzu ba a amfani da wannan. Kawai a maimakon ka tura wannan alaman love point ɗin, kawai sai ka je ka tura heart kawai, ba shi kenan ba. Na gaba kuma shine rhetorical question. Yana nan kaman question mark ne amma kuma ta baibai, ko kuma in ce alaman tambaya amma ta baibai. Sannan kuma wannan yana amfani ne wajen tambayan da baya buƙatan ansa. Sannan kuma sai akwai doubt mark, wanda shi kuma yana nuna alaman kwankwato ko kuma shakku ne. Sai kuma akwai question comma. Shi question comma kamar misali kana tambaya ne amma maganan bai ƙare ba, so ka da ka rubuta question mark ɗin, a maimakon full stop ne a ƙasan question mark ɗin, sai ya zama comma ne, a ci gaba da magana kenan. Sannan kuma akwai snark mark. Sannan kuma wannan yana zuwa ne idan magana yana da alaman tsokana ko wani abu haka. Sai kuma na ƙarshe shine exclamation mark. Banda exclamation mark, shi kuma exclamation mark yana nuna alamar mamaki ne. Exclamation mark ya ƙunshi duka kawazuci ne, kamar yadda ka san a kawazuci akwai abun dariya, akwai abun tsoro, akwai abun mamaki, akwai abun alaman tambaya da sauransu. To amma shi exclamation mark shi nashi ya keɓanta ne da alamar mamaki kawai. Shi kamar wani ɓangare ne na exclamation mark, kuma kamar yadda kuke gani shi kamar exclamation mark guda biyu ne a abu ɗaya. Ko me za a ce ban sani ba dai. Amma ku faɗa min a comment section wanne ne kake tunanin ya kamata a dawo da shi a cikin wayannan punctuation marks ɗin. Sannan kuma magana tsakanin da Allah, kafin in faɗa maka, shin ka san wayannan punctuation marks ɗin? Sannan kuma wanne ne kake gani akan keyboard naka? Bar wasa. Nemi ilimi, yallaɓai.